Fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Yanzu dai ga ƙasan Israel tana neman yaƙi kuma a ƙasan Iran. Dan yanzu haka ta ce idan dai Iran bata daina wato ƙera wannan makaman nukiliya ba, to akwai yaƙi. Yanzu kun gani a sama ma inda na rubuta su, suna nan suna haɗa wato sojojin su, ana nan ana plan yadda za a ƙara kai hari a ƙasan Iran, wanda ya jawo cece kuce. Wasu ma sun fito suna maganin cewa wannan abubuwan da ƙasan wato Israel ke yi, wato America na cikin wanda take ɗore mata gindi, dan babu yadda zai a ce haka kawai. Tunda kaga America ta fito kuru-kuru ta nuna dama tana so ta yi rigima da wato ƙasan Iran, amma ta ga ba riba, yanzu kuma tana so ta ƙara tura wato ƙasan Israel wai aje a cigaba da wannan yaƙin. Kuma gashi ma shi shugaban ƙasan wato Iran ya fito yana maganar cewa an bashi biliyan 30, $30 billion kenan, wayya wato su bar wannan aikin kera wato makaman nukiliya, amma suka ce su ko me zai faru ba za su daina ba. Sannan kuma kuna ji kuna gani, gashi yanzu na wai sai muka ji ga wato gwamnatin wato America wato da ke kasan ina ne ma, gashi ta hana wato wai China, Iran da Russia sayan wasu gidaje da wasu kaddarori a kasan America saboda zarge-zargen da ake wa wato 'yan ƙasashen. Kuma ba ma dan haka ba, wannan abin yaƙi ake so a yi hankali kwance, amma kuma duk da haka sun rasa ta inda za su fito da hanya. Kuma chief of army staff na wato kasan Iran ya ce su ko ta yaya suna nan suna jira, suna nan suna jira wannan yaƙin. Dama sun san yaƙin nan an dai shi na kwana 2 ne za a yi, kama an dan sake maganar daga baya. Sun san kuma inda America ne da Yahudawa sai sun dawo da wannan rigima, amma kuma sun ce su suna jira kowane lokaci, suna nan. Kuma dama su ma suna shirya musu duk wasu abu, wasu makaman da kuke tunani su ma suna da shi. To ni abu da ke bana wasu takaici, me yasa wai dole dole ne ake so hana wato kasan Larabawa ma, especially musulmai, ana so hada su, ana so hana su wato kera wato makaman nuclear? Amma ba ka ba su kadai ne ƙasashen nan ke da wannan kasan makamin nuclear ba, akwai su Russia da sauran ƙasashen. Me yasa ba ji an hana su, ake so an hana musulmai, kuma ake so an hana wato wannan kasan Iran wato su ma su kasa da wannan kai? Duk wani kasan musulmi ma kamar Yahudawa ba sa son wato a samu kasan da za ta zo na ta kera wato nuclear. Me suke tunani? Ana ɗaukan wato musulmai terrorist ne, ko ana so a ce a yi claiming cewa musulmai da yan idan me sunan shi yan Iran ɗin terrorist ne da ake so? Ni ban ma gane ma maga me wannan renin wayo ne ma. Sai sanin muku ni wani lokaci ta wani bannin fafan su fa a daina wannan yaƙin fa, saboda mu dinga samun abin faɗi, dan ba za a zo na kirkire muna ji muna gani ana so a danna wato hakkin musulmai ko hakkin musulunci da sunan cewa ana son gyara a duniya. An ɗauke mu kawai a ta yan ta'adda ne kawai, sai ake tunanin wannan abun ba san wato yan Iran ko ba san wani musulmi ya kera wato makamin nuclear. Kuma wannan makamin nuclear kuma akwai masu daurin wato suke daure ma Iran gindi a dora yi wannan abun, kamar ƙasar Russia, China da su North Korea. Na tabbata suna cikin wanda suke so a wato wannan kasan ta samu, kasan take son Iran ta samu wannan wato makaman nuclear. Amma ina ga ban san me yasa Yahudawa ba sa so ba. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi akan cin bakin shi, amma dai ga abin da ke faruwa.
To, kuma haka abin ya kasance? To, ga wani rahoton kuma yanzu yanzu nan ya fito da ɗumi-ɗuminsa. To, a nan kuma ƙasar Saudiya tana gargaɗar ƙasar Iran da maza-maza ta dawo teburin sulhu domin hana ta mallakan makamin nukiliya. Inda Saudiya ta ce muddin aka ƙyale Iran ta mallaki makamin nukiliya, to ita ma fa sai ta mallaka ko ta halin kaka, in ji ƙasar Saudiya. To, ƙasar Saudiya, abubuwan da kike yi fa kin wuce gona da iri ƙwarai da gaske. Ina ganin cewa a musulunce, in dai kun yarda da musuluncin Iran kuma kun yarda da musuluncin kowace ƙasa ta musulmai, to in ƙasar Iran ta riga ta mallaki makamin nukiliya, kamar kuma kun mallaka ne. Babu wata balahira da za ta to ko ta Yahudawa ko kuma ta ƙasar Nasara wacce za ta tunkari musulunci wacce ba ƙasar Iran ta riga ta tunkari wa'annan mutanen ba, in dai har ta mallaki makamin nukiliya. Amma ƙasar Saudiya, ki fito ƙarara ki nuna ba kya ƙaunar ƙasar musulmai su mallaki makamin nukiliya, ki ɗaure Yahudawa da Nasara gindi akan ba kya so. Wanda ina ganin cewa in dai ƙasar Iran ta riga ta mallaka, to duk wata balahira da za ta tunkaro ƙasar musulmai daga Nasara, ƙasar Nasara ko daga ƙasar Yahudawa, ƙasar Iran in dai tana da makamin nukiliya ba za ta ƙyale wannan balahirar ba, za ta tare shi. Amma ƙasar Saudiya, ƙarara ku shugabannin nan na ƙasar Saudiya, ba 'yan ƙasar ba, shugabannin wanda suke mulkin ƙasar, ku fito ƙarara ba kwa ƙaunar wani musulmi i riƙe wani abu mai nauyi wanda ko an zo yi barazama akan addininsa ko kuma akan al'umman musulmi wanda zai tare, ku nuna ba kwa ƙaunar wannan. To, Ubangiji Allah ya shirye ku in za ku shiryu, in ko ba za ku shirye ba, Ubangiji Allah ya watsa wannan mulkin naku, Allah ya tarwatsa su, da Allah ya tarwatsa wannan mulkin naku ga 'yan ƙasar Saudiya su karɓi mulkin, domin a tsaya a yi gaskiya da gaskiya, domin a tsaya musulunci ɗaya ne, al'umma ɗaya ce ta musulmai. Me za ku ce a nan, al'ummar musulmai? Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Dangane da ci gaban da ake samu a cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Tun zawwa General Darme Abdurrahman Tchiani, tun zawwa CNSP Nijar Sai ƙara shauƙi yake samuwa ga 'yan Nijar tare da nasarori masu yawa da albarka. Wannan da kuke gani, ƙarshen wannan wata da muke, watan Juin, za a fara yin fasfor biometric kamar yadda ƙasar Burkina, kun san watannin baya ta ƙaddamar da wannan fasfor biometric. Za a yi fasfor biometric a cikin ƙasar Nijar. Menene fasfor biometric? Fasfor ne wanda yake zaka ga yana da ƙarko kamar hasken madubi, amma kuma yana da ƙarfi. Wanda wannan fasfor biometric fasfor ne wanda ƙasashen da suka ci gaba suka yi irin wannan fasfor. Bayan fasfor biometric, za a yi carte d'identité électronique. Abinda ake nuhi da carte nationale d'identité biometric, carte ce za ka gane ta kamar ƙashin madubi, amma kuma carte ce mai ƙarko wadda za a ga rubutun kamar yadda ka san abu ne kamar madubi haka, kuma yana da ƙarko, yana da inganci. To ita ce carte nationale d'identité biometric wadda ƙasashe ake samun su, kamar manyan-manyan ƙasashe suke aiki da wannan carte. C'est la première fois en Afrique. Karo na farko ne ƙasa wata ta Afrique ta yi carte nationale d'identité électronique. Don haka za a ƙaddamar da wannan carte nationale d'identité da passeport biometric a cikin Niamey, kake a ƙaddamar da shi a sauran duka cikin rassan ƙasar Nijar baki ɗaya. Wannan abin alfahari ne, 'yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare muna Général d'armée, shugaban talakawan Nijar, zaɓin Allah, garkuwar 'yan Nijar, ya kare muna duka wannan shugabanni namu na CNSP. Ya kare duka ɗan Nijar duk inda yake, diaspora ga faɗin duniya duka baki ɗaya. Allah ya kare duk inda ɗan Nijar yake. Allah ya haɗa kawunan mu, malumman mu na Nijar masu yin muna addu'o'i a ƙasar mu ta Nijar. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da yin addu'o'i a ƙasar mu ta Nijar. FDS ƙinmu, jami'an tsaro da suke ka tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare ku, Allah ya ba mu zaman lafiya 'yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu duka inda muke baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, ku yi fartaje wannan bidiyo, yana da muhimmanci insha Allah. Ina yi mana fata alkhairi.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rahoto ne daga ƙasar Isra'ila, rahoto ne ya fito daga ƙasar Isra'ila wanda yake haɗe da abubuwan na mamaki, na tashin kuma hankali. Inda ƙasar Isra'ila ɗin take cewa lallai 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 za ta dawo da farmakar Iran, muddin ba za ta ji maganganun da ake gaya mata ba na cewa ta dakatar da ƙera makamin nukiliya. A yaushe za ta farmaki ƙasar Iran, kuma ta riga ta tara sojojinta kafataninsu domin ta dawo ta kuma farmakar ƙasar Iran. Inda Iran ta ba da amsa ta ce duk matsin lambar da ake mata tana ji tana gani, har dala biliyan 30 aka ce za a bata, gashi nan ta mai da martani, inda Iran ɗin ta ce ba ta so, wani kuɗi ne za su tsone mata ido, kuma babu gudu babu ja da baya, sai ta ƙera makamin nukiliya. Gashi nan inji Iran ɗin ita ma abin da ta mayar da martani. Ta ce duk irin turowa da ake yi domin a firgitar da mu ko a tsoratar da mu, wannan duk ba zai sa wani abu wanda za mu firgita ba ko za mu tsorata. Abin da muka sa a gaba shi za mu yi. Gashi nan a hoton Ayatullahi Khomeini abin da yake faɗa. To gashi nan kuma nan ƙasar Amerika tana cewa a yanzu ta soke siyarwa da ƙasar Russia fili ko gida, da China da ƙasar North Korea ta daina siyan musu da fili ko gida a ƙasar Amerika, kuma za ta ma nan gaba ma gaba ɗaya za ta soke shiga su ƙasar Amerika. Ku da ka ji irin wannan furucin na Isra'ila na 'yan mamaya na 'yan share guri zauna, kun san cewa turo su aka yi, mutanen da aka fatattaka su, aka fatattaka ƙasar, aka ragargaza su, sun san cewa Iran ta fi ƙarfinsu nesa ba kusa ba, amma kuma suka dawo suke sake faɗar Irin wannan maganar wai za su farmaki ƙasar Iran, ai ka san cewa turo su aka yi. Turo su aka yi, ake so su kuma jangwalo Iran, ƙasashen yamma, ko kuma in ce ƙasa guda ɗaya ta yamma ta kuma bujirowa ta ce ga dalilin abin da isa za ta farmaki ƙasar Iran. Ta riga ta gaya musu ba za ta zauna da su ba. Sati ɗayan da suka bayar yau ba saura kwana 3 ba ina gani ko 4 ba, ta ce ba za ta zauna da su ba. Duk abin da suke nufi ita ma tana nufi da shi. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.